Aha. Mun zo gaba abin da ya kawo mu. Shine still me wannan me avoiding the management trap. Na ce mana ya za ka ƙauracewa lura da abokan mu'amalarka sau da kafa, gab da gab. Na faɗa maka cewa lura da abokan mu'amalolinka na ƙasanka a sauran industry daidai ne, shi ne abin da ya kamata. Amma mu a tsarin industry ɗinmu na Labonibida ba daidai bane ba, kuskure ne mai girma ma kuwa, laifi ne ƙato ma. A ce kana lura kuma kana bibiya kuma kana ya zan ce bin abokan mu'amalarka na ƙasanka gab da gab, sau da ƙafa, to kuskure ne. To bara mu je gadan gadan. Wanda ya ce, "To subhanallah, ni har yanzu ban gane me kake nufi ba wallahi." To ni kai ban gane me nake nufi ba. To daga ba sai na gane me nake nufi ba zan bi shi. Gashi nan. Ya ce, "Managing an organization is a time wasting practice that does for others what they should be doing for themselves." Managing an organization is a time wasting practice that does for others what they should be doing for themselves. Lura ko kuma kula da ƙungiya a ƙungiyar kasuwancinmu aiki ne na ɓata lokaci da zai dinga cinye maka lokaci, yana maka abin da kai zaka dinga yi wasu mutane. Abin da ya kamata ka dinga yi wasu mutane sai ka dinga yi masa. Thereby creating codependency da zai kirkiro maka da me wani hanya da zaka kasa dogara da kanka. Zai kirkiro maka wani hanya da zaka zama cewa me ka kasa dogara da kanka. Saboda haka a san cewa idan kana nan wannan meeting wasu ba su fahimce ni ba, but na san wanda suke fahimta na za su fahimce ni. Idan kana wannan gurin kuma ya zama cewa me kana da downlines, abokan mu'amala kasanka, mutane guda biyu, uku, huɗu, mutum guda 10, guda 20, 30 sun yi joining kasuwancinka, sai suka kasuwancinka. Sai ka ce, "To ni na bar, shikenan, bara tsaya in lura da mutanen nan, in ta koya musu har su ma su zama cewa sun yi nasara, in ta bibiyar su ɗaya bayan ɗaya, sau da kafa, sau da kafa, sau da kafa, har sai sun yace wani ɓata lokaci ne kawai kana kake. You are wasting your valuable time. Kana ɓata lokacinka ne saboda kana musu abin da ya zama cewa me ya kamata ka yi wa sababbi wasu. Saboda haka sai zama cewa me ka kasa dogara da kanka, kana ta dogara ga wasu mutane, ka kasa dogara ga kanka. Number one. Number two, ya me supporting the members of your group means being there for them when they call to ask for guidance, moral support, or request that you talk to one of their serious prospect. Ya ce mai taimaka mutanen kasuwancinka, ‘yan ƙasanka, shi ne cewa me kana nan sannan suka buƙace ka. Buƙace ka da me ta hanyar me su kira ka cewa me ka taimaka musu, ko kuma ka koya musu wani abu, ko kuma suka ce me da Allah ga wani mutumi na babban mutum ne, ba zan iya masa mai kaza ba, yi masa. Shi ne me leadership din, shi ne abin da ya kamata ka yi musu. An gane me nake nufi? Wannan abin shine aiki haƙƙinka a kansu. Ba lura da su ba da ya kamata da kafa. Ka bibiyar su saboda idan sun buƙace ka ta ɓangaren mai koya musu wani abu, kare su daga wani abu, za su faɗa wani rami, ka kare su daga ciki. Wani support, moral support, ko kuma sun maka request cewa da Allah ina da wani abu, zo ka min kaza ko taimaka min da kaza, shi ce shine shi ake nufi da me support, ka tallafa musu. Saboda ka kasancewa me za ka dinga tallafa musu ne, ba za ka dinga lura da su ne sau da kafa ba. Kamar aka ce, managing organization for our families and friends often causes a very people we love most to feel. Hasali ma idan kana wannan gurin kuma kana managing wani ƙungiya, a misali na family, yan uwa da abokan arziki, yawanci ma abin rushewa yake. Me yasa ba so mutum ya haɗa kasuwanci da me a family? A ni ban san haɗa kasuwanci da yan gida, a ku bannan gina can daban da wanda bare, saboda me zan sa mutumin ne ya dinga mi yin abin da kamata ya yi da kansa. Ya zama mutum kamar ni da wana ma da kasuwanci. Shi wannan ya ce ai ƙani na yana nan zai kula mun da abin da ya kamata sosai sosai, ba sai na fito da safa ba, kuma sai zo masa abin da ya kamata masa, saboda me wannan mu'amala ta mu da shi. Idan bai zo ba sai ce bara masa shararsa.
Ba zan ce masa a wallahi ba zan masa ba, ya zai tsaya da bacci saboda kada gudun kada ya asara, sai ce bara masa aikin sa. That means I can never be independent. Ba zan taɓa waye gari na dogara ga kaina ba. Kullum zan masa aikin da ya kamata shi yayi. Babu independence a wannan kasuwancin. Wannan kasuwanci ba kasuwanci ba ne ba, aiki ne, is a job. Ya koma job, ya koma kamar ya koma ba kasuwanci, ya bar kasuwanci ya koma aikin office. Ba zan ce kamar aikin job haka, kamar employee, kamar an yi employee na wannan ba bai zama ba kasuwanci ba. Ku sani cewa fa shi kasuwanci daban, aiki kuma daban. Kasuwanci so ake mutum ya zama cewa mai ya zama ɗan kasuwa kuma dan domin ya gina wani kafa ta dogaro da kai, ya zama cewa ya dogara ga kansa yadda mai ko da bai na zai samu riba. Aiki kuma wannan daban ne. Kullum ka fita aiki ka samu kuɗi, fita aiki ka samu kuɗi, ba aiki ba kuɗi, shine kawai simple. Ka gane wannan. To muddin aka ce kana lura da mutanen ƙasan ka komai sau da kafa, to aiki kake ba kasuwanci kake ba. In ba ku typical misali, kuma na so ku ban ansa daga tsakani ga Allah. A nan gurin idan ka san kana yawan zuwa gidan mai, Allah ka rubuta min ina zuwa. Kai mutum ne mai kana da mota, an kana da mota, muga Allah ka ce min one. In dai kana da mota a cikin nan ka ce min one. Da Allah masu mota, Malam Rabi, in dai kana da mota, da Allah ka ce min one. Kana da mota ka ce min one. Elit Safi Abubakar Sani, to da ke zan yi amfani, kina da mota. Lawal Abala. Malam, yanzu baran using Elit Safiya. Malama Safiya, da Allah kina so ki rubuta min wani gidan mai kika fi zuwa. Wani gidan mai ne kika fi zuwa? Elit Safiya, ki rubuta min wani gidan mai ne kika fi zuwa. So ki using da ke da ni da ke sauran, da Allah ku shiru. Azman, alhamdulillah, Azman. Malama Safiya, faɗa min sunan mutumin da yake da kamfanin Azman. Me sunan mai kamfanin Azman? Sunan mai kamfanin Azman. Idan baki sani baki ce ban sani ba. In kin sani ki faɗa mana sunan shi, maybe za ki iya sanin sunansa. Ban sani ba. Ikon Allah. Bata ma san sunan mai gidan mana take zuwa ba. Malama Safiya, tambaya ta biyu. Kin taɓa zuwa gidan man Azman? Kin ga mai Azman a gurin? Tun da kike zuwa gidan man? Kin taɓa zuwa gidan man Azman, ki ga mai Azman a gurin? Ba ma waje ba, a cikin ofis yana zaune? Ikon Allah. Ismail Azmi shi ba shi da mota ma, amma shi ya san sunan mai Azman. Ita mai mota ta take zuwa gidan bata ma san sunan shi ba. No. Ta ce bar taɓa zuwa gidan Azman ta ga mai Azman ba. No, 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 ba taɓa zuwa gidan mai Azman ta ga mai Azman ba. Wayyo Allah na. Shin ka taɓa zuwa gidan man Erano? Kaga Erano? Alhaji Abdul Munafi. Shin Elite Mbuguyum, thank you very much. Ka taɓa zuwa gidan man Erano kuma ka ga Erano a gidan man yana managing ɗin mutanen, yana lura da su? Ko ka taɓa zuwa gidan man Aliko, ya masu shi Aliko ne ko? Kaga Aliko ya fito yana wa manaja faɗa. Me yasa baka kaza ba? Ko ka taɓa zuwa gidan wani gidan mai ka taɓa zuwa ka taɓa ganin shi mai gidan man yana gurin yana managing ɗinsu? Shi ɗan kasuwa baya managing. Kasuwa daban, aikin aiki daban. Shi sa ce maka me, dole sai kai avoiding wannan management ɗin. Bara ku jin faɗa muku wani tonon asiri. Akwai mutane da yawa da 'yan kasuwa ne amma ba su da mai time freedom na kansu. Wani zai ce mun, to ai ni ina da yara a shagon, ina da yara a shago na, ni kaga nan wurin duk abin da na ma zan yi saboda ina da yara a shago na. Nace in ka isa kashe wayarka, ka sati ɗaya a wayarka a kashe, ka gani. Ka kashe wayarka, kai sati a kashe, sai ka koma shagon nan. In ka kashe wayarka sai ka zauna a gida, sai kai sati ɗaya baka fita ba kuma ba kunna wayarka ba, kai one week ka koma shagon ka, sai ka kore duka yaran. Haka ne ko ba haka ne? Ce haka ne, tabbas, ai ba zai ma iya ba. Ina freedom a nan gurin? There is no freedom in that business. Building freedom in a business shine mai kana da garantin cewa wannan kasuwancin in na kashe wayata, na yi tafiya na je Dubai, ne wata ɗaya, in na dawo zan ci gaba da gashi na, kuma har in je in dawo kuɗi na shiga. Ko ni na yake supermarket, duk sanda madam ta dawo sai an yi faɗa da manaja. Duk inda ta dawo sai an yi faɗa da manaja. Duk sanda madam ta yi tafiya ta dawo sai sun yi faɗa da manaja. Ai wannan ba daidai ba ne ba. Mu fa muna shagon fake da fa, because ina faɗa ku ni kada abu guilty. Mu fa muna ga ni cashier ne, kuma ni ina assistant manager, ina bin sa, ga kuma shi manajan, ga kuma sauran cashiyoyi, amma ta bar supermarket ɗin, ta yi tafi ta je Abuja, sati ɗaya ta dawo sai faɗa.
An yi abubuwa duka ba daidai ba, kuma I was guilty, kuma tana da gaskiya. Wai fa ta gina masu supermarket kenan, mutumin da ya gina masu supermarket kenan. Ya gina supermarket, amma ya tafi ya dawo, ba shi da mai financial time freedom. Dole sai yana managing din wannan supermarket, yana managing, yana managing, yana managing. Wannan mata idan ta mutu, wannan shagon akwai damuwa. Wannan ɗan kasuwan nan idan ya mutu, wannan shagon nan shi sai ya rushe, saboda shagon nan da shi ta allaka, because he is the one, shine CEO amma kuma shine manager, bai sani ba, indirectly. Wannan mata tamu, hajiyan nan, ita ce CEO mai shago, amma kuma ita ce manager indirectly, saboda da akwai manager, amma sai ta zo ta managing ɗinsa. That means a wannan tsarin business bai kankama ba, ba a samu mai ainihin kasuwancin da zai baka mai time freedom ba. Shi ne yasa muke sowa wannan management trap ɗin sai kai avoid ɗinsa. Ban sani ba ko kun fahimci menene yasa na ce kasuwancin mu lura da abokan mu'amalarka kuskure ne. Dan Allah, idan an fahimta, a ce an fahimta. In dai ka fahimta, ka ce na fahimta yanzu. Saboda nan gurin mun riga mun cike da gaskiya, mun yarda cewa ba mu taba zuwa gidan ma Rano na ga irin AA Rano a layi ba yana manaja faɗa ko yana lura da ba mu taba zuwa Shoprite ba na ga mai Shoprite yana haba. Ban taba zuwa Sahad ba na ga mai Sahad yana. Ban taba zuwa Jifatu ba na ga mai Jifatu a gurin yana. No, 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 ni ba taba gani ba. Ba sai ba ko kai ka gani, wallahu Allahu alam, maybe wani ya gani, ko ba ka ba ne ba. Ilimi bar ilimi kogi ne. Amma ni dai ban taba zuwa gidan man AA Rano ba na ga AA Rano a gidan man, ban taba zuwa ba. Kuma ban taba zuwa gidan man Azman ba na ga mai Azman a ciki. Kuma da na gashi a ciki, ba wai ya zo wucewa ba ne, ya zo ne yana managing din wasu. No, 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 ba sai ba, ba duplication wannan. So akwai da yawan a nan gurin yan kasuwa ne da takama, ga su yan kasuwa ga su takama, amma kuma ba su da mai time freedom. Bi ma'ana already har yanzu suna mai cikin management trap up to now. Idan ba su yi managing din wannan shagon nasu ba, za su samu damuwa. Kuma shine CEO, bai taɓa zuwa ba, alama albarka. To wannan kenan. To bara mu je gaba. Allah sa an fahimta. Na so na fata muku, ni burin na fa shine fahimta fa. Ko za mu kai awa 3 a nan gurin, sai mun fahimci abin da ya kawo nan gurin. To shine me managing organization me of the family. Aka ce practicing a management mode is me counterproductive for both those being managed and those managing. Aka ce idan kana, na tabbata yanzu zan dinga using kalmar managing saboda na san mun fahimci me managing. Saboda inda zai dinga sa lura tura Hausa baki na zai dinga tuntube. To zan dinga amfani da kalmar managing saboda mun san cewa me managing shine mai kamar lura da ko kuma kula da ko kuma me ya zance mai kada su yi kuskure. Sai aka ce idan kana managing din downlines ɗinka, ya ce wannan abun kuskure ne a wurinka, kuma kuskure ne su a kansu a wurinsu. Bi ma'ana kuskuren da kai ke yi zai zama cewa mai ya illatar da kai kai kanka, kuma su zai zama cewa ya illatar da su. Kana cutar kanka kuma kana cutar su wanda kake managing ne. Ba wai kai kanka ke kawo ba. Bari an faɗa muku, daga sanda mutum ya zama cewa mai yayi depending da kai saboda kana managing ɗinsa, to ka cuce shi wallahi. Period. Kana cutarsa ne yanda ya kamata, kana baka masa adalci. Bara ku ji, daga sanda uba ya haifi ɗansa kuma komai yake wa ɗansa, kada ya kuskure, wando sai ya saka masa, riga sai ya saka masa, abin sai an masa a baki, yaron ya girma shekara 1 ana masa wannan, shekara 2 ana masa wannan, shekara 3 ana masa wannan, ana kula da wani yaron sau da kafa, dab da dab dab da dab, ba a bari yaron ya wasu abubuwa da haba kuskure ne. Menene yasa iyayenmu na da sannan muke kunna fitilar kwai? Idan ka za ka fitilar kwai, idan kana yaro za ka taɓa fitilar kwai, sai a ce ka taɓa fitilar kwai, tunda ai yanzu jariri ne kai, ba so ka ƙone. Idan kai wata 1, wata 2, akwai idan zaka sanar zaka kai girman da in ka zo tabawa ba za ka ba. Sai a ce a bar shi, a bar shi ya samu gogewa, sai a bari ka taba fitilar kwan nan saboda ka ƙone, ka san cewa fa wannan abin a wurin ka illa ne da kanka, ba sai mun faɗa maka ba. Idan kullum kana faɗa cin ɗanka cewa me a bari, to ba daidai ba ne ba. Idan ɗanka ya islamiyya ba taɓa zane shi ba, to wallahi yaranka bai islamiyya ba. A ce ɗanka ya islamiyya ko ya murta allo ba taɓa zane shi ba, ha ba sai ina. Saboda kullum ka zo ka masa assignment ɗinsa, an ba shi assignment a gida, an ba shi karatu a allo, ya rubuta allo, ka zo ka rubuta masa saboda kada ya mistake, ka kaza, an ba shi a makarantar boko, an ba shi assignment, ka rubuta masa, you are killing him, kana kashe shi ne. Sai ce kasuwancin mu daban ne da wani ayyuka. Idan kana masa abin da ya kamata yau kansa, kana kashe shi ne. Idan kana lura da shi sau da kafa, kab da kab, ba ka bari ya kuskure, kana kashe shi ne. Saboda wani abun dole sai ya kuskure sannan zai gane gaskiya. Idan baka bar ɗanka ba ya taɓa fitilar kwai, ya ji jikin shi ya gaya masa, ya san cewa wannan abu ashe fa a zafi ne, to kana kashe ɗanka ne, ba ka masa adalci. Saboda ka kai kanka a wurinka illa ne, shi kanshi a wurinsa ma illa ne. Please, am I talking?
Dala ina ba abin nan yana bada ma'ana. Idan abin nan yana bada ma'ana, aje a ce yana bada ma'ana. Sosai, alhamdulillah. Sosai ma, alhamdulillah, alhamdulillah. Ci gaba da gashi. Okay, wani ya ce bai fahimta ba. Ka kaka damu, idan bashin mun gama zan tura recording din, sai ka kalla, ka ƙara kallon shi, saboda lokaci yana baya tare da mu. Lokaci ba abokin mu ba ne ba, lokaci makiyin mu ne, tafiya kawai yake. Allah sa mu dace. Sai ka ce we are empowered far less by hectic luck and circumstance than by our vision of what we believe is truly possible for ourselves. Aka ce abin da ke taimaka mu a rayuwar mu, ko abin da ke wani abu, abin da ke takura mu shine me? Muna sa ran cewa me akwai a al'amurori na rayuwa, kamar mutum ya sa a yi wani abun, kamar mutum ya mutu me wani a faruwa ta faru, wani hatsari, wani abubuwa da suke me, wani abubuwan suna koya mana darasa daban-daban a rayuwa. Sannan kuma bacin nan kuma mu kanmu idan muna da wani buri, wani mahanga, wani ƙuduri, to zai taimake mu a rayuwarmu da muka yi believe cewa gaske ne. Idan kana da wani abu na gaske cewa me abun nan gaske ne zai taimake ni, to ka je ka yi shi. Rayuwa da sa'a da yau da gobe zai koya maka wannan abin da kamata yi. Ya ce mai, don't be offended, be joyous when new recruits finish their training and go to work without calling you every day and asking you for everything for them. Daga sanda mutum ya zama cewa ya shiga kasuwancinka kuma ya gama training na SMO, ya ce to ni fa yanzu boss bana buƙatar ka, ka banna abin nan zan iya da kaina. To kada ka yi fushi, kada ka ce kai waye kai, ka ce masa alhamdulillahi, Allah ya taimake ka. Ko ka ce masa idan kana son wani training ko wani ƙalubale ka zo ka tambaye ni. Amma ni ba ina ke ji in dawo ina ce wallahi boss ni ina so in yi abu na da kaina. Oh wallahi alhamdulillah. Wani mutum yake a ba za ka iya ba, ya za ka ce mun za ka iya close one on one tun yanzu wata satin ka ɗaya ba za ka iya ba. Ni kuma in mutum ya ce boss ina zan yi close on, daɗi nake ji, alhamdulillah, wow, well done. Mutum ya ce boss ni so nake fara calls, well done boss, ni so nake fara abu da kaina, well done, God bless you. Amma boss wani mutumin ko me zai sai ya tambaye ka, ko me zai sai ya tambaye ka, ya ce maka yi min kaza, takura ce. Yawa kaga wannan abun ya kamata mu yi shi kaza, to ya kake gani? Takura ce. The guy is disturbing you. Wani mutumin takura maka yake, ko me zai sai ya tambaye, ko me zai sai ka masa, in ba za ka masa ba sai ya zo ya ce maka kaza. No, sometimes you have to make mistake in life. Go and do it yourself. A rayuwar abin sai ka kuskure, ka je kai da kanka, ka gwada da kanka. So da yawa na san ni har saka to da mutum ya zo a makare, boss je ki karanta da shi, boss ya zo a makare ya mutu, go and je ki masa wannan. Kamar leader mu, leader West, in ya ce je ka yi presentation, ai ban iya ba, je in ma ka je kama musu waƙa ubanka a gurin ka tafi. Kuma kusan menene wani abu sai sabata kuma sai ka ga ya je ya iya. To wannan shine wani dabaru da leadojin mu su koya mana. Idan mutum ya zo yana yin abu, ka koya masa. Wani amari da wuri ba ce maka ai mutum ya zo a makare, go and do it, je ka masa libiyar wani da shi ya ma gudu. Wai kira shi, ni ne kira shi, to je ka masa wannan, je ka masa bayani. Ai ba sai na tare da zan fara ba, to ka kalli sashi a gaba, kai ta masa dariya, kai ta bai dariya har ya tafi gida. So abin alfahari ne daga sanda mutumin ka ce boss ni ka ban ni. Kai idan ma ka da ɗinka ya je ya wani one on one shi kadai, ko ya je ya wani booking din wani guri shi kadai, ya je ya wani, kai kada kai fushi, kai alfahari. Saboda so yake dogara ga kansa. Ɗanka ya zo ya ce baba na ba shi kafin kuɗin makaranta, kuɗin mota ba, saboda ina ɗan yin wani sana'a da nake samun ₦500, ka bari zan iya ɗaukar kai nauyin kai na dinga biyan kuɗin makaranta. Abin alfahari ne, ba abin fushi ba ne ba. A zo me kake yi kaza kaza kaza, kai dai kawai ka zama cewa me ka fahimci cewa me a abin da yake abin halaka ne, ba shi ci gaba da gashi. So ya sai dan sallam. In this business everyone has the ability to do great things, but those who lean on their upline for every single thing are usually the one that fail. Bara mai tona abin bara ku ji ba, saboda wannan ina faɗa wa wasu ne mutane wanda sun daɗe kasuwancin nan. In this business everyone has the ability to do great things, but those who lean on their upline for every single thing are usually the one who fail. A wannan kasuwancin kowa zai iya yin abin al'ajabi, zai yin abin mamaki, zai iya yin abin na nasara, amma duk mutumin da yake dogara akan upline ɗinsa, komai a da shi yake dogara, to su ne suke faɗa wannan kasuwancin. Sai ka faɗi idan ka dogara ga upline ɗinka, komai ka da shi ka dogara, komai komai sai shi, sai shi, sai shi, sai shi.
Ka ta kira shi kana tambaye shi, "Boss, kaza, wannan me zan yi da kaza? To ya zai kamata in yi kaza? To wannan mutum ya zan kaza? To wancan ya zan kaza? To listen nan wai muke everything." Shi kake takurawa. To you fail, sai ka faɗi a kasuwancin nan. Ba ni na faɗa ba, wa'anda suka kirkira littafin nan shi ya rubuta, ya faɗa, kuma mutumin da mai nasara ne a kasuwancin nan. So you fail. So ka zama cewa wani abin kana dogara, kana yi da kanka, dogara ga kanka, za ka iya. Wani ya mun, ai kai ma nace ba ka ji ni boss da bai da turanci ma, bai jin Hausa ma, sunan shi Mr. Times, bai ma iya turanci ta Hausa ba, ta bai koya min calls. Wai koya min calls? Ni na je da koya a bakin mutane, na koya abu. Sannan na zo su Hamza suna calls, su SS suna calls, kuma sun iya, su Halima ko suna calls, aure suna koya calls. Saboda boss ina bai ma iya Hausa ba, turanci iya. Har yanzu ga Hausa bai iya ba. To wai koya min da rashin na yanzu misali a ce na dogara ga shi, yanzu ina ruwa. Saboda haka kuma alhamdulillah mutum ne mai fahimta, sai shi ma pushing ina yake cewa ka waje ka ji wancan yanda yake, ka je ka ji wancan yanda yake. Saboda haka aure na koyi calls, aure na koyi close down, aure na koyi abubuwa daban-daban. Ambassador Laura ba ta iya Hausa ba, Turanci ta iya. Suna abu in ta koya min da Turanci, sai na ji a karan kaina na koya da Hausa, ko na je wurin wasu daban na koya, tunda ilimi da yawa, akwai lidoji da yawa. Tun a lokacin akwai wanda mai lidoji da yawa wanda shugabanni ne, ko da ba zama leader ba a Labo na Vida, amma dai mai a ido shugabanni ne, suna da yawa. Su boss AJ, su boss Chimes, su Mr. YS, su SA ma, dan abu koyi abubuwa da yawa wurin su. What makes our industry so much grinder than in a traditional employment business is the fact that we are compensated ethically and generously for our productivity. Abin da ya zama mai kasuwancin mu ya sha bamban da wani kasuwanci da muka sani a waje, saboda me? Shi yana biyan mu ne based on abin da mu muka yi, ba abin da aka mana ba. Kasuwanci zai dinga biyan ka ne based on abin da ka iya, kuma abin da zaka kake yi, ba abin da ake maka ba. Idan ana maka abu, to wanda yake maka abu shi ke determine nawa zaka samu. Boss, ni kasuwanci na bana samu riba da yawa, kullum bai fi samu 50,000, 30,000. Ka mai ƙoƙari ma, ka gode wa Allah ma, saboda wannan 30 da kake, wani ne yake maka aikin da kake samu 30,000 din. Kai kanka aiki ka samu 1 miliyan mana, wai hana kai? Ai ni har yanzu bana wuce dubu kaza, saboda har yanzu wani ne yake maka aikin, har yanzu wani ne yake maka lissafin abin da zaka samu, har yanzu wani ne yake maka encoding, har yanzu wani ne yake maka research, har yanzu wani ne yake maka abin. To ya za ka samu 100,000? Shi ma so ke samu 100,000. Saboda haka idan ina son samu 200,000, sai maka aikin 30,000, sai maka aikin 30,000, sai yi mutane da yawa aikin 30,000, talatin, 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 sai masa aikin saboda ni samu 200,000, shikenan. Ina son samu miliyan 1, sai kowa yi masa aikin 200,000, 200, 200, 200, 200, sai samu miliyan 1. Kuma sai kai maka ka samu miliyan 1. To ya zama ina son samu miliyan 1, kai ma sai kuma in yi maka aikin miliyan 1? Ba zan yi maka aikin miliyan 1 ba. Ina maka aikin miliyan 1, na gina wannan abun da ake kira SS like ne a wani guri. No, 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 no. Duk da wannan wani advanced karatu ne. So amma ka san cewa me, mutum ba zai maka abin da kai baka iya kanka ba. Babu mutumin da a duniya zai zauna ya yi maka abin da kai baka iya yi kanka ba. Duk wanda yake son ka ba kamar da kake son kanka ba. So tana ma son kai yafi. Dina wani yake son ka, leader ka ne, ba kamar da kake son kanka ba wallahi. So ka sani da ka san da wannan. Are we together? Duk yanda kake son wani, ba kamar kake son kanka ba. Suwa za ka fi so sama da kanka? Ka so Allah, ka so Annabi, maybe sai iyayenka, amma ba ta zo babu wani a duniya da za ka so fiye da kanka, babu shi. A tatsuniya ce. Ai ni budurwata ina son ta fiye da nake son kaina, ko ke ko rijiya, tatsuniya ce. Ki mutu ya gani, in yau ko kuma wata ɗaya zai je auro wata guda biyu a wuce gurin. Simple. Lucas ce kana tona asiri. To wannan kenan. Bara mu ji slide da ƙarshe, tunda mun zo ƙarshen wannan abun. If new associates want to earn more than the leader above them, they just need to be more productive. I recruit more. Idan kana so ka fi na saman ka samun riba, to ka fi shi aiki kawai. Abin da yake ka fi shi, to ta za ka fi shi idan shi yake maka? Kun taɓa ganin a misali a banki cashier ya fi manaja albashi? Ba zai yi ba. Kana so ka fi manaja albashi? Zo ka fi manaja ilimi. Ka fi shi karatu, ka fi shi komai, ka fi shi. Amma ka fi shi in kana kasan shi, no, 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 ba zai yi ba. Shi yasa idan baka ce zaka dogara kanka ba, ka samu ilimi, akwai damuwa. Ko a ɓangaren, a misali a ɓangaren force, a misali a ɓangaren force, idan ni ma'aikaci ne na force, na shiga, maybe sai na shiga da iya ilimi na shine diploma. Idan wani shigo da ilimin digiri, Ko da na riga shiga, zai iya zuwa ya wuce ni, saboda me? Ya fi ni ilimin abin. Simple. Ya fi ni ilimin abin. Kuma ko wani abu iko Allah, ko da ni ne na koyar da shi, amma in dai ya fi ni ilimin abu, zai zo ya wuce ni. Shi sa Force yake burge ni, saboda suna da wani tsari da zai burge ka. Na fi ka ilimi, na fi ka samun kuɗi, shikenan. Na fi ka digiri, na fi ka samun kuɗi, shikenan. Na fi ka sanin ilimi, na fi ka samun kuɗi, simple. To ko da ka riga da shiga ne, na fi ka ilimi, zan fi ka albashi, saboda na fi ka kwalin digiri, na fi ka certificate, na fi ka kaza. Simple. Out together. Na tabbata a nan gurin akwai wanda suke aiki a Force, za su sun fahimci abin da nake nufi, sun gane ni. So shi wani aikin ba wai daɗewa ka a gurin ba ne ba, ilimin ka ne. Ka fi wannan ilimi, ka fi samun, ka fi shi albashi, kana gaba da shi. Kuma ko da yana gaba da kai yau, akwai tashi zaka wuce mai, kana gaba da shi. Simple. Saboda abin da kuma haka ya kamata. Kada ka biya mutum based on wai ai shi fi shan wahala. Waye fi ilimi? Waye fi gane abin? Waye fi fahimta? Waye fi lura? Waye fi kwalin digiri? Waye fi certificate? Waye fi wannan? And that's how it works. So zaka ce, if you become frustrated because your associates are not successful, teach them to visualize the end result and direct most of the energy toward those who do. Aka ce idan kuma ranka yake yawan ɓaci saboda mutanen ƙasanka ba sa samun nasara, me za ka yi? Koya musu yadda za su fahimci me ya za su samu nasarar nan a ƙarshe. Su bar kallon aikin, su dinga kallon me abin da samu a ƙarshen aikin. Ka bar kallon sallah, ka dinga kallon makomaka. Daga sanin mutum yake kallon sallah, to in yana sallar cewa yake, "Kai, ni wannan baran je in sallah in huta," saboda gani ke ai sallah wani aiki ne mai nauyi ka sa masa kansa. Saboda ka mutum ya sallah isha, ai na huta, wai yayi sallah ya huta, ai shi gani ke kamar ya huta. Subhanallah. Bacin mutum, idan mutum yana kallon makomarsa, idan ya sallah ya gama sallama, sai ta ce nafila, sai ta ce nafila, sai ce kuma sai ce Allah kai mu magariba. Bi ma'ana shi ma shi so yake ma ya sallar. Saboda me yasa yake so ya sallar? Saboda me? Ya kalli makomarsa. Shi yasa nan gurin mutum kaga kai abin yana min daɗi. Wasu har yanzu wasu kana take, "Boss, na gaji zaman gida, na gaji zaman gida, na gaji huta, so nake yanzu office. Wallahi boss, na gaji, babu daɗi, so nake yanzu in yi booking." Ba wai saboda wai so booking da wai daɗi yake masa ba, ba wai saboda yana da wace rai da so zai kalla office ba, saboda ya san cewa idan yana kallon makomarsa na kasuwancin, to ya san sai aikin na. Saboda aikin bai masa wahala, aikin daɗi yake masa. Wa aiki yake wahala? Wanda yake kallon ai aiki ne, ka ai ni booking ne. Daga sanin ka bar kallon aikin, kana kallon makomar, to ka huta, aikin ba wahala. Idan kana gida, babanka ya ce, "Zo ka mun wanki," sai ga aikin wahala ne. Kai, wanki ni babana nake wanki. Amma sai budurwarka ta gida ka, "Zo, ina so in ganka, sweetheart, zo in ganka," sai ce, "Bara je wanki kayana." Baya ganin wahalar wannan wankin kayan nasa, saboda zai je yana kallon in yayi wankin ya guga, zai je zance ne. Wanda kuma kayan mahaifin shi ne fa, wanda ma zai samu lada ma, amma gani ke wahala ne. Subhanallah. So zaka ce, because this is a business of duplication, your people will do what you do. If you manage your downlines, so will they. If you spend most of your time prospecting and recruiting, so will they. Duk abin da kai, shi mutanen ƙasar ka za ka yi. Kasuwancin ana son mai rubanya a ciki, ana so ya kasuwanci ya dinga mai rubanya, yana girma, yana rubanya, yana girma, yana rubanya. Saboda haka idan ka mai da hankali kan managing ɗin mutanen ƙasan ka, to su ma abin da za su yi kenan. Mutum yana samun mutum guda biyu, ya ce, "To ai na gama, bara ta koya musu." Iya mutum biyu ka samu a team ɗinka, amma da su kake aiki shekara ka 10, 20 kana kasuwanci, amma iya mutum biyu ne. Duk wani mutum a ƙasan ka iya suna ƙasan mutum guda biyu nan. Daga san mutum guda biyu ne suka bar kasuwancin nan, ka shiga uku, kana ruwa. No, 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 no. Akwai mutumin da kasuwancin nan ko mutanen da kasuwancin nan, daga sanda mutum ɗaya a team ɗinsu ya bari, to zai ga duk mutanen ƙasan ma duk mutanen shi ne, shi ne ya rushe. Kaso 50 na riba ya rushe. I'm telling you. No, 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 no. You build more people. Kai build mutane da yawa kasan ka, inda mai ko da wani ya zo ya ce wani mutum ya zo ko sai ya mutu, to ba kuka ne zaka yi kuka rabuwarsa. Akwai mutumin da yanzu a kasuwancin mu, akwai mutumin da a ƙasa downline shi ya mutu, to wala kuka uku zai dinga yi: ga kukan mutuwarsa, ga kukan team ɗinsa ya rushe, ga kukan kuma kaso 50 team ɗinsa wannan mutum ne ke managing ɗinsa. Kaso 50 na team ɗinsa yana hannun wannan mutumin. To idan babu shi akwai damuwa. So you are making a very big mistake. Kana managing mutane. Get new people, get new people, get new people, get new people. Ka samu mutane sababbi. Aka ce idan kana managing su mutane, mutanen kasan ka, abin da su kenan. Idan kuma kullum kana mai da hankali kan ina son mutane sababbi, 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 to su ma mutanen ka abin da za su ga kenan. Sai ka waye gari kana da leaders da yawa kasan ka. Yanda idan leader ɗaya ce na bar kasuwancin nan, ba za ka rushe ba.
Kana nan ka tsaya kafarka, saboda har yau har gobe Ambassador Michael Okoli yana gina sabon mutane. Saboda haka idan yau Ambassador Ronke, Allah kiyaye, kai ban ma ba da misali Ambassador Ronke ba, wani leader din, GL leader ce na barka labo na bida da shi daga gaba ɗaya team ɗinsa. Ambassador Michael zai ce, "To Allah raka taki gona, we dai ke muna nan, ba abun ko ɗar ba zai ji ba." Amma akwai mutumin da annan gurin a kasuwancin nan ya daɗe na kasuwancin nan, suna nan da yawa, amma akwai mutum guda ɗaya da idan ya bar team ɗinsa, to wallahi wani mutumin ya shiga wani hali sai a hankali, saboda managing yake, he's not building new people. Kuskure ne. Aka ce babysitting a downline is not an effective way to build a business. Idan kana renan downline ɗinka, komai kana masa, komai kana bi da shi kaf da kaf da komai ka yi masa kake, to ba kasuwanci kake ba, kawai kana yin job ne, ba ka kasuwanci ba. Kai ba dan kasuwa bane ba, kai da kawai dai ka kana yin job. Kamar kawai ka koma aikin banki, ka ci gaba da aikin banki, saboda aiki da kuke da kai da ma'aikacin banki, aiki da kuke, inda kake shan wahala shi ma kake shan wahala, kuma baka building wani future a nan gaba. To wahala ce. The key to successfully building a large dynamic organization is to steadily continue to prospect and recruit, creating a wide front line. Yanda za ka bi a kasuwancin nan ka gina wani ƙayataccen mai kasuwanci mai nasara, shi zan cewa mai ka dinga recruiting kullum, ka dinga samar da mutane sababbi kuma kana gina su, ya zama cewa mai ka samu mai front line da yawa, kana da mutanen da ya zama cewa naka ne da yawa da yawa da yawa. Na gina wani mutum a nan, leader na ne, to ban da shi ina da wani kuma again leader na ne, ina da shi ban ina da wani leader na ne, ina da shi ban da, ina da leadoji da yawa, ba da yawa biyu ba uku ba, da yawa da yawa da yawa, 50, 100, tara su. Are we together? Saboda ya zama cewa me ka gina mai kasuwanci yanda ya kamata, saboda wani bai zo yana maka yanda ya kamata ba, wani bai zo yana maka. So wannan abin yana da matuƙar muhimmanci a kasuwancin mu. Saboda haka a wannan gabar ina jin na yi gumi na jikina kuma ya gaya mun, amma shi sa na zo ƙarshen wannan bayanai ne waɗannan. Idan abin da na ya bada ma'ana, ina so a je chat box a ce gaskiya abin da ya bada ma'ana kuma mun fahimta. Ina so mu je chat box a rubuta me mun fahimta. A je me chat box a rubuta mun cewa me gaskiya mun fahimta. Mun fahimta, alhamdulillah. Hajji Eli Safiya, mun fahimta. Mun fahimta, Allah ya aha, mun fahimta, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. To alhamdulillah. To me yake son ce muku a nan ƙarshe shine me amfanin ilimi shine aiki da shi. Shi sai na ce maka idan kai ka a kasuwancin ka kai matsayin wani matsayi, amma littafin da makaranta littafin nan ba, to ko wallahi you are making a very big mistake. Kai kuskure mai yawa, akwai babban kuskure da kake. Saboda haka ya kamata ya zama cewa me mun fahimci wannan kasuwancin kuma mun gane shi kuma mun yi amfani da ilimin sa mun aikata shi. Shi sa na ce muku a farko, na ce muku me idan kai mutum da kake lura da mai downline ɗinka sau da kafa, to a sauran gurare abin da ya kamata kenan. Amma a kasuwancin Laboni Bida wannan kuskure ne babba. Kuma alhamdulillahi, da fatan kun fahimci menene sa kuskure ne. Allah ya fahimtar da mu kuma Allah ya gane da mu amfani ilimi aiki da shi. A ilimin da muka samu ya zama mai mun yi aiki da shi kuma mun gane shi kuma mun fahimta. Kuma da shi ne mai na gama a daidai 9 da minti 1. Shi sa nake dan sauri a cikin sa, da fatan an fahimta abin da nake so a gane. Saboda ka wannan gabar zan ba da dama ko mutum ɗaya ko biyu yayi tambaya game da abin da muka yi bayani a yau nan. In akwai mutum mai tambaya, yana kamar ya tambaya sa kamar abin da muka yi. Amin, Allah jazakallahu khairan, masha Allah, nagode. In akwai mutum mai yake tambaya, godiya, ni ma godiya. In akwai mutum da yake tambaya, ya kamata ya tambaya sa, saboda yanzu me an amsa mai tambaya sa, kuma sai mu kula taro da addu'a. Allah ya taimake mu. Sunan littafin, masha Allah, sunansa Your First Year in Network Marketing. Your First Year in Network Marketing. Bara fito da slide din saboda idan mutum mai mun gan shi. Gashi nan, shine a rubuce a ƙasa nan. Shine na rubuta shi da rubutu kalar purple ba, ai ba ma san purple da Hausa ba, kamar shanshan bale, ruwan shanshan bale. Wasan Bahaushe akwai wayo. Gentian violet, gentian violet, shi kuma yace shanshan bale. Okay, sorry, ba ni sama da shi. To gashi na ƙasa a rubuta me shine aka rubuta shi da wannan shanshan balan kalan, shine Your First Year In Network Marketing shine sunan littafin. Masha Allah, thank you very much for that question. Kun ga mutumin, wannan mutumin da ya tambaye nan, tabbas yana sauraron mu. Dan Allah, ya zan yi screen din training, search in training? Okay, to abin da zai faru shine me, zan upload insha Allah yau din zan yi upload din shi, sai kuma in tura a groups daban-daban na leaders saboda kowa ya gani insha Allah. Kowa sai tura leaders. In Allah da zan yi ƙoƙari in tura shi yau ɗin nan saboda kowa ya gani kuma ya zama cewa me ya same shi a taƙaice insha Allah. In ba baka same shi ba, sai ka iya yi min magana directly, maybe ka tambayi leader ka. In baka da number na, ka ce leader ka Allah ya baka number na, sai ka magana, sai in tura maka personally insha Allah. Amma sai mun yi upload shi insha Allah. Fatan alkhairi a gare ka, nagode sosai. Bari mu gani sunan ki in ga tambaya. Na ƙara fahimtar management trap a network marketing, nagode sosai. Okay, na masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Burin mu fahimta shine. Ina jin babu wani tambaya again. To alhamdulillah, Allah ya sa mu gane, kuma Allah ya taimake mu, kuma Allah ya sa mu san nasara a kasuwancin mu, kuma shugabannin mu da muka zaba ko kuma Allah ya zaba mana, Allah ya sa su ne nagari a karkare mu, kuma Allah ya sa su ne mafi alkhairi a garin mu na nan garin Kano, kuma Allah ya taimake mu, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma lafiya, kuma Allah ya ba mu mai samun nasara kasuwancin nan ta hanya mai kyau, kuma Allah ya sa mu gane, kuma Allah ya sa mu fahimta. Ga wannan gabar na jin sai mu kula taro da addu'a, tunda na ga babu wani tambaya da za a yi, sai mu kula taro da addu'a. Ya za a yi samu littafin? So ka samu leader ka ce masa kana son ka samu littafin. Akwai soft copy, akwai kuma hard copy. In kana son soft copy ma za a iya turawa group saboda kowa ya same shi. Akwai kuma kamar hard copy, na ce hard copy a littafi haka, akwai kuma za a iya tura maka shi a waya saboda saukin wannan shi. Kamar idan ka samu sakatare kana managing don ya riƙa yi maka, kai kuma ka daina prospecting fa, wayyo Allah na, kuskure ne babba. Kamar idan ka samu sakatare kana managing don ya riƙa yi maka call, kai kuma kana prospecting fa, kuskure ne, is a big mistake. Ma'anar sakatare a kasuwancin mu, na ce shi fa kasuwancin mu daban ne fa. Idan kana office ka samu sakatare, to shi zai dinga maka komai, kai kakari a zo a ganka in ka samu aiki. In our business, shi sakatare ma kafin ka same shi ma aiki ne ba fa kawai kana shiga ka ce zan samu sakatare ba, abu ne da daban. Sai ka kai wani matsayi ma ka samu sakatare, sai ka kai wani matsayi ma kafin ka fara samu, kafin ka ce zaka samu sakatare. Number one. Number two, sakatare abokin aiki ne don ya taya ka aikin da ya fi ƙarfinka. Idan ka samu sakatare, a kaso 100 na aikinka, kawai kaso 30 zaka bashi, kaso 70 still naka ne. Wani mutumin da ka sani samu sakatare ya daina booking kenan. Kuma sai zo yana kuka, sakatare sai kuka yake, "Boss, muna booking ba sa zuwa, muna booking ba sa zuwa, sakatare na baya aiki, ba zan biya shi ba, a wani wata bai samu ko cika ba." Kai me ka samu? So thank you, na san da kai tambayan nan. Wasu da yawa suna kuskure a kasuwancin nan. Daga sanda employer secretary shikenan, ya san ma'aikaci, komai secretary ne zai masa, shi zai masa booking, inviting, follow up, prospecting, ko shi ne komai, shi ne zauna a kujera. Ai ni boss ne, ina da secretary, ina da wanda nake biya a wata 30,000. Wannan watan ba zan biya ka ba saboda ka samu komai ba. Kai me ka samu? Kai da kace ba ka biya sa ko cika ba, kai me ka samu? Ba daidai ba ne ba. Ka samu secretary ba aiki shi ba ne da kaso 70 yana kan aikin ka, kawai kaso 30 ka rage, saboda dama wai ai abokin sai aiki ne, saboda aikin ya maka yawa sosai, to sai ka ɗan rage wanda ya maka yawa sai ka bashi, ba wai ka ɗauki aikin kaso 70 ka bashi ba. Kaso 30 ake bashi, kaso 30 zaka bashi, ka ɗauki kaso 70. Kana wannan gurin baka booking is very wrong. Sannan muka je retreat, nake jin ambassador Kelechi tun wajen retreat da farko da na fara zuwa yake cewa har yanzu idan ina yin call ina using script. Yana magana kan script ne. Ni abin da na ji a kunne shine har yanzu idan ina yin call, har yanzu wani mutum yana call, yana matsayin G leader, amma har yanzu yana yin call. Tashi hankali. Mu da muna karan kaɗa miya kin zama ba mu gama zama na ƙwarai ba, amma mun daina call, mun daina raba questionnaire, mun daina prospecting, mun daina follow up. No, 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 is very very wrong. Don't come and complain to me, my secretary did not make money, did not get anyone sign up. You kai sanan sanan ka samu? My secretary ba ta da mutane a hall. Kai mutum, kai da kake leader ta, mutum nawa ne da kai a hall? Secretary na baya mai da hankali, to kai kana mai da hankali, baya hawa meeting, kai kana hawa meeting. You cannot give what you don't have. Ba za ka iya ba da abin da kai baka da shi ba. So lokacin muna blame sakatarorin mu, amma kuskuren namu ne. No, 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 no. Ka dama ka ba to ke zo ki dinga yin call, ina prospecting. No, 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 ba yi call, yi call kaza, ni yi call kaza. So nake dinga yin booking 50 a kowace rana. Na kasa yi ko okay nake, amma ban yi booking 50 a kowace rana ba saboda aiki na. Bara in yi booking 20, ke yi booking 30. Ni sai in booking 20, sannan kuma in yi prospecting. That's her job. Shi ne aikin ta. Ta yana min 30, ni in yi 20 din. Ta yana min kaza, ni in yi kaza. Ta yana min kaza, ni in yi kaza. Aikin sakatare taya aiki ne, ba aiki ba ta zo yi ba. Ta zo taya ka aiki ne. Abin da baka iya ba take dan cike maka, take dan gurbe maka.
Dan yi min kaza, dan miƙo min kaza, dan kaza yau wala ma da su aikin. Are we together? To sakatariya ba leader bace ba. Wani mutumin sakatariya ma ita ce ta ma fi shi iya komai. Ta fi shi iya ma booking din, ta fi shi ma wannan wannan, ta fi shi ma iya komai. Your secretary ma ta fi ka iya komai, ta fi ka iya close down, ta fi ka iya one on one. Kuma kana matsayin leader, how can you teach other people? It's not correct. Idan wai kai sa maka kai sa maka ka samu sakatare ma mai hankali kenan. Kai kana complain ba su suna booking, ba sa zuwa, kai ka iya, kai kanka baka iya ba. So how can you teach them, ka koya musu masu iya wannan abun? Is are we together? To secretary ba kawai ta zo ka taya ka aiki ne, kuma kaso 30 ake bata, kai zaka ci gaba da gashi da sauran abubuwan naka. So that's for that. Allah ya samu dace. Wanda ya ce na kaɗo zafi saboda abin ne ba daɗi. Shi sa na ji da ya tambayar nan. To alhamdulillah, to har ma na ƙara cin minti 10, afuwa muke yi. So wannan gabar zan kula taro mu da addu'a saboda mu je mu yi aiki abin da muka iya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ba mu kuɗi masa AC a mota.